Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 40.
Da yamma anti ta shigarwa da Ahmad abinci, ya dube ta tare da girgiza kansa, alama ba zai ci ba. Ta dire tire ɗin. Tashi Ahmad, mu yi magana. Ya yunkura ya tashi zaune. Da tsabar damuwa da yadda kansa yake masa ciwo, tuni zazzaɓi ya rufe shi. Ungwasha, tea ne ta miƙa masa, ba yadda ya iya ya karɓa ya shanye. Ta miƙa masa plate mai ɗauke da jollof ɗin taliya. Tashi ka ci. Ransa babu daɗi ya karɓa ya fara ci. Ta tashi ta fice. Yana ganin ta fice ya ajiye plate ɗin. Can sai ga ta ta dawo da ledar magani. Ya ka ajiye abincin? Ta ɗauka ta miƙa masa. Dole ya karɓa ya ci gaba da ci. Ko rabi bai ci ba ya ajiye, ta ɓallo masa magani tare da ruwa ta miƙa masa, ya karɓa ya sha. To ɗan kwanta kafin a kira magariba. Ya koma ya kwanta, ba daɗewa bacci ya gaba da shi. Kiran sallar magariba ne ya tashe shi daga bacci. Ya miƙe ya shiga ɗaki, ya yi alwala, ya nufi masallaci. Dan yanzu babu zazzaɓin da ciwon kai, zuciyarsa ce kawai take masa babu daɗi. Saboda gudun kada ya je part ɗinsa shi kaɗai tunani ya dame shi, ya sa ya wuce part ɗin anti. Yara ya tarar a falon ya zauna, duk suka gewaye shi. Haka dai yana jin ransa babu daɗi ya ta biye musu, musamman ‘yarsa Momi, ta ce sai ya kira mata Anta Halima. Ya ɗauko waya ya kira ta, ya ba ta wayar. Haka ta dinga gaisawa da kowa a gidan. Anti ta fito, ganinsa cikin yaran ta ɗansa kiranta, ta ji daɗin hakan. Ta ce to kowa ya je ya kwanta, dare ya yi. Suka nufi ɗakunansu suna faɗin "Uncle, good night." Ya karɓi wayar shi daga hannun Momi yana faɗin asuba ta gari. Kowa ya tabbatar ya yi addu'a kafin ya kwanta. Kusa da shi ta zo ta zauna tana faɗin, na zubo maka abinci? A'a, a ƙoshe nake. Yauwa, magana da nake so na yi maka. Saki nawa kai wa Aisha? Ya dan ɗaure fuska, sam ko sunanta baya son ji. A sanye ya ce, saki ɗaya ne anti. To ka koma gidan yanzu ka ƙarashe mata sauran guda biyan. Ba na son ko hanya ta ƙara haɗa ka da ita. Ya ɗan zamo daga kan kujerar. Anti, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai sake haɗa ni da Aisha. Idan tunaninki kada na mai da ita, babu wannan maganar. Dan na cire Aisha a raina. Wallahi anti, a duniya babu abin da na tsana a yanzu irin Aisha da ubanta. Babu abin da zai sa na ƙara sha'awar zama da ita. Na ji me kace kuma na yadda. Amma hankalina ba zai taɓa kwanciya ba dai sai na ji kayi mata saki ukun nan. Dan duk abin da kake faɗa yanzu ɓacin rai ne, kana mantawa shi kenan. Sai ka ji komai ya wuce a ranka. Anti, wallahi ba zan taɓa mantawa da abin da ya faru yau ba. Anti, idan wanda yake kabarinsa zai tana abin da ya ɓata masa rai a duniya, to ni wannan ne zan tuna da shi. Sannan idan na ga mahaifina a lahira, wannan shine abin da zan fara sanar da shi. Muryarsa ta fara rawa. Ya isa, yanzu dai ka tashi ka je ka ƙarashe sauran sakin, shikenan hankalina sai ya kwanta. Shiru ya yana tunanin abin da antin ta faɗa, ba zai taɓa iya aikatawa ba ne, illa ya sa a ransa shi da gidan Baba Ƙarama har abada. Sannan, ina magana ka yi shiru. Anti, ban ƙi magana ki ba, amma ba zan iya koma gidan Baba Ƙarami ba. Sannan ina tsoron ne mata saki uku Allah ya jarabe ni. Dan na gani a wasu mazan, idan suka yi saki uku ne sai kiga Allah ya jarabce su da son juna. Na ce ki kwantar da hankalinki. Wallahi idan da hali ko hanya ba zan ƙara bari ta haɗa ni da Aisha ba, balle kuma aure. Ta yadda da maganarsa, ta yi ajiyar zuciya. Ba damuwa, ka je ka kwanta. Na ji ka ce gobe da wuri za ka tafi. Ya ce eh, ya miƙe ya nufi fatsinsa. Babbar jaka ya ɗauko ya dinga loda kaya. Dan ya sa a ransa shi da Katsina ba yanzu ba. To me zai zo ya yi? Dan abin da Baba Ƙarami da Isa suka yi masa, ya ji ya tsani garin ma baki ɗaya. Sai da ya gama shirya kayansa sannan ya kwanta. Sai juyi yake yi ya kasa bacci, abubuwa suka dinga dawo masa sabo. Sai yake gani kamar a shirin fim, ya ɗauko wayarsa. Namba Aisha ya goge da duk kiran da ta yi masa ko shi ya mata. Ya koma ɓangaren text ya goge ga baki ɗaya. Sannan ya koma kan pictures. Gaba ɗaya sai da ya goge hotunanta. Ya ajiye waya tare da rintse idanu, hawaye masu zafi suna bin gefen idanunsa. Ganin bacci ba zai samu bai tashi ya je ya ɗauro alwala, ya zo ya dinga jera na fulfuli. Ya jima yana yi, a kan sallayar bacci ya kwashe shi. Duk da cewar bai kwanta da wuri ba, hakan bai hana shi tashi da wuri ba. Yana dawowa daga masallaci ya shiga wanka, ya fito tare da ƙarasa shirinsa, ya ɗauko jakarsa ya kai mota, sannan ya nufi fatsin anti. Tana kicin tare da ‘yan matanta, Khadija da Maryam, sai Zainab suna haɗa breakfast. Ta jiyo sallamarsa a falo ta fito. Har ka fito? Eh anti, na fito. Amma za ka tsaya ka karya ko? A'a, sauri nake yi. To bar na sa maka a flask. Idan ka samu nutsuwa sai ka ci. Sinasar tai da miya sai kunun gyaɗa. Ta zuba masa ta ba Maryam ta kai masa mota. Zauna ka ji Ahmad. Ya zauna yana dubanta. Ina son ka mai da hankalinka akan aikinka. Kada ka yarda wannan abin ya dame ka har ya shafi aikinka. Ina son ka manta da wata Aisha balle kuma ubanta. Ka mai da hankali kan aikinka.
Ya jinjina kansa, "Insha Allah, anti. Jiya da daddare mun yi waya da Hajiya Amina, wallahi har lokacin kuka take yi. Ta yi takaicin abin da mijinta ya yi maka." Ya ɗan yi murmushi, "Allah sarki Hajiya. Wallahi anti, baki ga tashin hankalin da ta shiga ba jiya. Ni kaina ban ji daɗin marin da ya mata ba. To ya za a yi, sai haƙuri." Ya miƙe sanda ya ga kiran Musti. "Anti, ni zan tafi." Ta biyo shi har gurin motarsa, tana masa Allah ya tsare. Yana fitowa ya ɗauki Musti. Ya samu guri ya yi fakin, sun jima suna tattauna maganar. Shi ma dai cewa ya cire abin daga ransa ya mai da hankalinsa kan aikinsa. Yana jin su ne kawai, amma yana ji a ransa idan shekara 1000 zai yi a duniya, ba zai taɓa manta abin da aka yi masa jiya ba. Bayan ya ajiye Musti ya ɗauki hanya, sai ga kiran Hajiya Amina. Ya ɗaga suka gaisa. "Har ka tafi ne?" "Eh Hajiya, ina hanya." "To Allah ya tsare. Dan Allah ka watsar da komai, ka mai da hankalinka kan aikinka. Idan ka duba ba wani abu ne yasa ake wulaƙanta ka ba, illa dan an ga baka da shi. Idan kana da shi wallahi Ahmad ka wuce wulakanci a gurin kowa. Ka nutsu ka nemi halalinka, muna nan muna maka addu'a, Allah yana tare da kai." Ya ji daɗin kalamanta. A duniya idan ka cire antinsa, to ba shi da kamar Hajiya Amina, don wallahi ya fi son tafiye da Baba Ƙarami. Tun ma kan yi masa wannan mugun abin, balle yanzu da yake jin ya fice masa a rai ga baki ɗaya. Na ji Hajiya, na gode. Yana shiga garin Abuja ya kira Alhaji Siraju, wato uban gidansa, ya sanar da shi ya iso. Ya yi masa kwatancen inda zai same shi, haka har ya ƙarasa gidan. Sakin baki ya yana kallon kyau da tsaruwar gidan, shi kan bai taɓa ganin gida mai kyansa ba, gashi unguwa guda. A harabar gidan ya iske shi yana zaune kan wani lilo mai rumfa, abin gwanin ban sha'awa. Ya ƙara so ya ɗan risina yana gaida shi, tuni ya sa aka kawo masa ruwa da abinci. "Ahmad, ina ganin fa ka kusan barin Kano. Kwanaki na yi wa babanka bayanin yadda nake jin daɗin aiki da kai. Na ce zan buɗe wani sabon kamfanin a nan. Ina son ka dawo nan ka ci gaba da tafiyar min da komai. Dan na yarda da amanarka. Tunda na fara aiki da kai, ban taɓa kama ka da rashin gaskiya ba. Ina son ka ci gaba da riƙon amana, ni kuma zan riƙe ka kamar ɗan da na haifa. Dama shekara 1 kenan da rasuwar babban ɗana. Shi da wanda zai aure ‘yata suka yi hatsari suka rasu. Akwai yarinya ta Yasmin, shine wanda zai aure ta, dan har sadaki ya kawo. Allah ya yi ba za a yi auren ba. Da suka yi hatsarin babu wanda ya shura a cikinsu." Ya yi shiru yana jimamin abin. A sanyaye Ahmad ya ce, "Allah ya ji kansu." Ya amsa da amin. "Ina so ka maye min gurbinsa don shi ke tafiyar min da komai. Idan ka duba za ka ga kusan ƙarfina ya ƙare. Ya kamata zuwa yanzu na je na huta, yara kuma su tafiyar da komai." Ahmad ya ce, "Gaskiya ne Alhaji, insha Allah zan yi duk yadda ka ce, sannan ba za ka taɓa kama ni da rashin gaskiya ba." Ya jinjina kansa, Allah ya sa. Katsina. Bayan Hajiya Amina ta gama shirya kayanta, ta ɗauko waya ta kira Sumayya. Ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Ki zo, ina son ganin ki." "Anti, lafiya?" "Ki zo dai," ta kashe wayar. Sumayya ta shiga tunanin ko lafiya. Ba jimawa ta iso gidan, ta iske ta a ɗaki. Ganin yanayinta da yadda ta hargitsa cikin ɗakin, mamaki ya kama ta, ta dube ta. "Anti, wai lafiya?" "Zauna Sumayya. Na kira ki ne don kada ki ji na bar gidan nan ki ji babu daɗi. Don daga ni sai ke ne muke nan. Zan bar Katsina, bari kuma na har abada." Har lokacin kallonta take cikin mamaki. "Akan me, anti?" Ta zauna kusa da ita sannan ta sanar da ita dukan abin da ya faru. Idanunta a kanta. "Anti, tabbas abin nan akwai ciwo, amma babu inda zaki je. ‘Ya'ya bakwai wasa ne? Ai ko Alhaji Aliyu sakin ki sai dai ya daina zuwa fatsinki, amma babu inda zaki, dan kin ci gida. Da haka ki mai da kayanki ki zaman ki. Kina cikin gidan nan zaki hukunta shi ko na ce zaki yajin ki ba wanda ya ji ya gani, har ku shirya." Kai ya Sumayya, abin da Alhaji ya min bana jin zan taɓa shiryawa da shi. Ta yi murmushi. "Anta, ana yin abin da ya fi haka kowa a shirya. Amma yanzu kina cewa zaki tafi, kin jefa yaranki cikin garari. Dan ƙarshen ta raba su za a yi ɗaki-ɗaki. Kina ganin da yadda zaman nan yake. Kana tare da yaran naka ma ya ka ƙare, balle ka tafi ka bar su. Su fara maraici tun baki mutu ba." Maganganun Sumayya sun shige ta, ta sunkuyar da kanta tana tunani a kai. "Yanzu ina Aisha?" "Ban sani ba, ɗazu dai suka tafi asibiti da uban. Ina jin sun dawo." Ta miƙe ta nufi ɗakin nata. Tana zaune a kan gado, tunani ya mata yawa. Dan tun yanzu ta fara dana sanin abin da ta aikata. Dan sai yanzu ta ji tausayin Ahmad, ta tuna sanda ya sunkuyar da kansa a cikin motar 'yan sandan nan. Sai ta ji ranta ba daɗi. Sannan ta san sha da ta yi masa dan ba dukan ta yi ba. Me yasa bata fito ta faɗi gaskiya ba? Ko dan kada daɗin ta yi masa wulakancin da ya masa a bainar jama'a. Uwa uba, ta tuna da marin da daɗin ta yi wa Hajiya duk a dalilinta. Da ta ji wasu hawaye na bin kuncinta. Na shiga uku, anya zan ga daidai a rayuwata? Saboda ni an daki uwata.
Ta tuna da yadda Hajiyan ta dinga kuka, hankalinta ya ƙara tashi. Tana son ta je ta bata haƙuri, amma ta san ba za ta taɓa sauraron ta yanzu ba, dole ta haƙura. Sallamar Sumayya ya sa ta ɗago kanta. Ganin yadda Sumayyan ta haɗe rai ya sa ta san ta ji komai.
Anti Sumayya, wallahi na yi da na sanin abin da na aikata. Dan Allah ki taya ni bawa Hajiya haƙuri. Dan
Ta katse ta. Ai baki ma fara da na sani ba Aisha, sai nan gaba. Yanzu ma zuwa ni in miki albishir da cewa watan da zaki da na sani ya kusan tsayawa. Kuka ta saka sosai. Idan har Sumayya ta juya mata baya, to gurin wa za ta je ta ji sanyi?
Anti Sumayya.
Ta kira ta, bata saurare ta ba ta yi ficewarta. Ɗakin Hajiyan ta je ta mai da kayanta tare da gyara mata ɗakinta. Sannan ta yi mata sallama ta fice gidanta. Sumayya ta shiga tunani akan abin da ya faru. Sannan tana tsananin tausayawa Ahmad na cin mutunci da wulakancin da aka yi masa. Allah ya shiga lamarinka Ahmad, ta faɗa a fili. Ta sa a ranta sai ta kira shi ta bashi haƙuri don ba a yi masa adalci ba. Cikin gidan aka bashi masauki. Da daddare abin da ya faru ya dawo wa ransa. Sai dai bai bari abin ya yi tasiri ba, ya yi watsi da shi. Don ya sa a ransa ba zai taɓa bari tunanin abin da ya faru ya shafi aikinsa ba. Kwanansa 3 a Abuja sannan ya ce Ahmad ya taho, shi sai washe gari zai biyo jirgi ya taho. Suna tsaye a harabar gida yana sanar da shi abin da zai yi kafin ya zo. Yasmin ta fito daga cikin gidan ta nufo inda suke. Dogon hijabi ne a jikinta har ƙasa, hakan ya sa baka ganin wani irin kaya ne ma ta saka. Daga nesa ya zuba mata ido, a ransa ya ce, "Kin ga matan ƙwarai, ba irin sa Aisha masu tallan kansa a titi ba." Ta ƙaraso ta ɗan rusuna ta gaida Ahmad, sannan ta dubi abbanta. Zan je gidan Anta Hauwa. Idanunsa a kanta, "Okay, a dawo lafiya, ki gaida ita. Sannan kada ki dare." Ta amsa da to tare da wucewa. Ahmad ya bi ta da kallo, shigarta ta burge shi sosai. Ya dubi Ahmad, "Wannan ita ce Yasmin, ‘'yata ce. A waje ta yi karatu, yanzu haka masters gare ta. Bata ma daɗe da dawowa ba, yanzu haka aiki za ta fara kwanan nan. Ita ce nake ce maka wanda zai aure ta ya rasu tare da yayanta. Dama abokai ne. Allah sarki, Allah ya ji kansu." Ya shiga mota ya zauna. To Ahmad, Allah ya tsare. Ka kula, ai tuƙi a hankali. Yana murmushi ya ce insha Allah. Yana jin daɗin yadda Alhajin yake nuna masa so da kulawa, tun ma a lokacin da ya fara aiki da su. Kwana 3 Aisha na jinyar hannunta, daga ita sai dadinta suke abinsu don Hajiya ko falo ba ta leƙowa. Ta kuma gaya wa Aishan kada ta sake ta raɓi inda take. Zuwa yanzu damuwa ta fara yi mata yawa, musamman fushin da Hajiya take yi da ita. Sati ɗaya tai tana shan magani ta warke garau. Sai dai damuwa na nan dankare a ranta. Dadinta ya lura da damuwarta, ya sha zaunar da ita ya dinga yi mata faɗa akan ta cire damuwa a ranta.
Dadi, fushin Hajiya ya fi komai damuna.
Ki kwantar da hankalinki, za ta huce ne. Ba kya ganin ni ma ba ta kula ni? Ki bari in ta sako sai mu je mu ba ta haƙuri, don ni ma fushin nata ya fara damuna. Kwanan Ahmad biyu da dawowa Kano, ya zo da Alhaji Adamu da kuɗin sadakin Halima. Ya dube shi, wannan fa? Ya sunkuyar da kansa. Sadakin Halima ne. Ya yi murmushi. Ina aka taɓa ganin an yi haka Ahmad? Tunda muka yi magana nan da kai baka turo kowa ba, sannan ba wanda ya zo min da wata magana daga magabatanka. Sannan sai ka ɗauko sadaki ka bani? Baffa, wannan ba damuwa ba ne, gani na yarinyar nan tana karatu. Da sauran lokaci shi yasa ban sanar da magabatana ba. Amma ka riƙe sadakin, za mu zo insha Allah. Sannan ina ganin kai ma mai zuwa ka tambayar min aure ne. Sai nake ganin ba sai wani ya zo ya min tambaya ba dan zan aure ‘yarka. Haka ne Ahmad, amma ana so a yi tambaya saboda mu san da yadda danginka za a yi auren. Sannan kaga hakan ma zai zama shaida ko? To ba damuwa, idan na koma zan sanar da su. Yauwa, to ko kai fa? A yanzu Ahmad bai da buri irin ya ga yayi aure, ko don ya ƙara mantawa da Aisha da babanta gabaki ɗaya. Wannan tunanin ne yasa ya ba da sadaki, yana son tana yin kandi a ɗaura masa aure, ya huta da zaman haka. Tunda abin nan ya faru, Hajiya Amina ta sa wa kanta tunani akan yadda za ta yi ta sama wa Ahmad mace ta gari ta aura masa, don kawai ta cire masa takaicin abin da Alhaji ya yi masa. Duk iya tunaninta ta rasa wadda take ganin ta dace da shi. Kwana 10 da faruwar abin, Alhaji ya shigo cikin farin ciki, yake sanar da Aisha ya sama mata aiki. Murna har da tsalle. Sai yanzu ta ɗan ji sanyi a ranta. Ta san tana fara zuwa aiki za ta manta da komai. A yau tunanin Biliya ya zo mata, ya dace fa ta neme shi ta sanar da shi abin da ya faru. Gara ta yi aurenta ko don ta ƙara ƙuntata wa Ahmad rai. Washe gari ta yi kwalliyarta ta fice inda aka sama mata aikin. Suka yi mata interview, suka kuma samu duk abin da suke nema. Daga nan ta wuce gidan Shamsiya. Da ƙyar ta gane gidan don bata taɓa zuwa ba. Da kwatancen da ta taɓa yi mata ta je gidan. Sanda ta sanar da ita aurenta ya mutu, tuni Shamsiya ta sa ihu, wanda ya daidai da shigowar mijinta. Amma sai ya tsaya daga ƙofa don ya ji me take yi wa ihu. Ki ce wannan karan ma kuɗi zan samu, ai dole ne nemi Biliya na sanar da shi wannan albishir ɗin.
Nan suka dinga tattaunawa akan abubuwan da suka aikata, tana sanar da ita abin da ta yi masa har ya sake ta. Kin yi min daidai, ba shi taurin kai ba? Motsin mutum ya sa suka yi shiru. Ya shigo falon yana ta huci. Aisha ta fara gaida shi, bai amsa bai mai da kallonsa ga Shamsiya. Na ji da abin da kuke faɗa. Wato da nace miki ki fitar da kanki daga sha'anin nan ki kika yi ko? Sai da kika zuga tan ta kashe aurenta ko? To ki sani tare za ku yi zawarcin. Aisha ta miƙe za ta fice, ya ce zo nan ki jira ta ku tafi tare. Shamsiya, na sake ki. Ki haɗa komai naki a yau ɗin nan ki bar min gidana. Tuni ta fashe da kuka. Aisha ta shiga tashin hankali. Da sauri ta ɓace daga gidan inda ta bar Shamsiya na bashi haƙuri. Bai saurare ta bai shige ɗaki yana faɗin wallahi kada na fito na same ki a gidan nan. Duk yanda Ahmad ya so dan ya ɓoye damuwarsa akan abubuwan da suka faru abin ya faskara. Dan sai da Alhaji Suraj ya gane yana cikin damuwa. Aiko ya kira shi gidansa da ke nan Kano, ya ce ya sanar da shi abin da yake damunsa. Shi kam yana ganin wannan wani sirri ne da ya shafe shi, bai dace wani ya sani ba. Sannan ma baya son tunowa da abin. Sai dai yanda Alhaji ya dage, sai ya ga ina laifin wanda ya damu da kai haka. Mutumin nan yana nuna masa so da kulawa, dan me ba zai sanar da shi damuwarsa ba. Bai ɓoye masa komai akan aurensa da Aisha ba har zuwa rabuwarsu. Har kwalla sai da Alhaji Siraje yi na jin abin da ya faru da shi. Ya sa hankacif ɗinsa yana share idanunsa. Ka kwantar da hankalinka Ahmad, wani hani ga Allah baiwa ne. Ina son idan mun koma Abuja, ka je ku sasanta da Yasmin. Idan ta amince da kai na baka aurenta. Da sauri ya zaro ido, shi kan baya son ta. To amma ba zai iya ce masa baya son ta ba. Shiru yayi a ransa ya ce, abu ne wanda ba zai yiwu ba. Aisha ma ta kishi balle wannan? Wadda idan za a zano manyan masu kuɗin Abuja guda biyar sai an sa da ubanta. Yarinyar da ke da masters, sannan a waje ma ta karatu. Ta ma za ta so shi? Da wannan tunanin shi dai ya dinga yi masa godiya. Ya baro gabansa yana tunanin da ya san zai masa kyautar ‘yarsa da bai sanar da shi damuwarsa ba, dan shi kan baya son ta. San baya sha'awar auren ‘yar mai kuɗi, musamman idan ya tuno da abin da aka yi masa akan Aisha. Ya sa a ransa ko ta halin yaya sai ya guje wa wannan auren. Gara dai Haliman ita ce sa'ar aurensa. Babu ta inda za a yi masa gori ko a wulaƙanta shi. Anti Fati sun gama waya da Ahmad kenan ta fara tunanin ya dace yaron nan yayi aure. Ina za ta samo masa mata wadda za ta huce masa takaicin Aisha. A take tunanin Ummul Khairi ya zo zuciyarta. Tabbas ita ce ta dace da shi. Sai yanzu ma ta tuno da wannan sallar bata ganta ba. Ta ɗauko waya ta soma kiran Hajiya Amina. Bayan sun gaisa ta ce, "Ni sai yanzu ma na tuna wannan sallar ban ga 'yata ba." Ta gane wadda take nufi don ta san irin son da take yi wa Ummul Khairi. Ga ta kuma ƙawar Khadija kud da kud. Wannan sallah a Funtuwa ta yi gurin mahaifiyarta, shi yasa baki ganta ba. Na zaci ma ta gaya miki. Wani abu ne? A'a, kawai na tuna da ita ne. Sai bayan sun kashe waya Hajiya ta fara tunanin me zai hana ta bawa Ahmad Ummul Khairi. Dan ta yaba da hankali da nutsuwarta. Ta san zai ji daɗi kuma zai samu kwanciyar hankali a tare da ita. Tabbas haka za a yi, bar na je gidan mu yi magana da antin nashi. Alhaji Ya'u ya shigo gidan, idanunsa akan matarsa. Ya na ganki ke kaɗai? Ya wallahi yara suna Islamiyya. Ina nan ina ta wani tunani. Ya zauna yana faɗin tunanin me? Dan ke ba kya gajiya da tunani. Tunani nake ya dace na nema wa Ahmad auren Ummul Khairi. Ya dube ta. Bai dace ba. Fati kada ki manta da kusancinta da Aisha. Ban manta ba. Kuma ko don kusancin na haɗa auren don ta san Ahmad ya yi mata nisa, tunda ya auri ‘yar uwarta. Yana murmushi ya ce, to idan ma gudun ki kada ya ce zai dawo da Aisha, kada ki manta addini bai hana su zaman kishi ba. Ina nufin za su iya auren miji ɗaya. Tuni ta jiranta ya ɓaci. Ai Alhaji muddin ina da rai Ahmad ya gama zama da Aisha har abada. Duk kuwa ranar da ya ce min zai dawo da Aisha, wallahi na rabu da shi har abada. Shi yanzu wulakanci da aka yi masa akan Aisha ko ita kaɗai ce mace a duniyar nan ai ya dace ya rabu da ita. Balle ga matan nan kamar leda fiye wata. Ya sa dariya, ai shi so ba haka yake ba. Duk waɗannan matan idan baya son sa aikin banza ne. Dan Allah Alhaji mu bar wannan zancen. Insha Allah Ahmad ba zai sake zama da Aisha ba har abada. Bata gama rufe bakinta ba suka ji sallamar Hajiya Amina. Anta ta fara murmushi tana faɗin sani da zuwa, bismillah shigo ki zauna. Ta ƙara zo ta zauna idanunta akan Alhaji Ya'u. Suka gaisa, ta ce kwana biyu ban ji ɗuriyarka ba. Ai gidan naku ne yayi wuyar zuwa. Ta kau da kai. Bari Alhaji, abubuwa sun faru marasa daɗi. Allah dai ya kyauta. Ya amsa da amin, ya miƙe zai shige ciki. Da sauri ta dube shi. Zauna Alhaji, dama da na zo baka nan ma zan sa a kira ka, don wata muhimmiyar magana na zo da ita. Cikin mamaki yake dubanta, ina jin ki Hajiya. Ta mai da dubanta kan Anti Fati. Tunda wannan al'amarin ya faru na daɗe ina tunanin wasan aurawa Ahmad don na huce masa takaicin abin nan da aka yi masa. Na rasa. To amma yanzu na ga wadda ta dace da shi, wadda ba zai taɓa yin da na sanin aurenta ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba.
Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.